Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin karanto muku littafin Dillalin Mutuwa, littafi na uku, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da Sadauki Bilhamu ya rikide ya zama tsuntsu ya tashi sama, yana ƙoƙarin shiga birni na huɗu domin ceto abokan tafiyarsa, sai ya ga wani baƙin hadari ya zagaye ilahirin birnin, tsananin baƙi har baya iya ganin gabansa. Ko da ganin haka sai ya ɓace ɓat, take baƙin hadarin shi ma ya ɓace. Sadauki Bilham ya bayyana tsakiyar birni na huɗu kamar farin dango, tamkar farin annoba. Haka Bilhamu ya ga dakarun aljannu suna ketowa ta ko'ina. Sai da aka ɗauki tsawon daƙiƙa 20 miyagun aljannu na a tawagar yaƙi. Dakarun aljannu fiye da miliyan 5 ne suka haɗa runduna suka fuskanci Sadauki Bilhamu dillalin mutuwa. Shi ma ya fuskance su. Shugaban dakarun aljanu ya fito ya daka ma Sadauki Bilham tsawa yana cewa, "Kai ƙaramin ɗan tsako, lallai ka sani yau ce ranar mutuwarka." Sadauki Bilham ya murmushi ya ce, "Kayya, yaro yaro ne, lallai ka sani ni ne ajalin maza, dillalin mutuwa. Tabbas ko aljannu ne, ni kuma ɗan adam ne, amma duk da haka ni ne zan zama sanadiyyar tafiyar ku lahira baki ɗayanku." Aljan ya fusata ya kurma ihu gami da kururuwa, ya ba da umarni a kace-kace da Sadauki Bilhamu. Aljannu suka ɓarka ihu gami da kururuwa suka yi kan Sadauki Bilham suna ruri da ƙaraji. Ko da ya ga haka sai ya ja da baya, ya tada ƙwanji, ya motsa ƙasusuwansa, jijiyoyinsa suka yi burɗin-burɗin. Sai da ya rage shaura ƙiris tawagar aljannu su riske shi, sai Sadauki Bilhamu ya daki ƙasa iya ƙarfinsa dan ƙari, in dai tsafi ya haɗu da ƙarfi to abin ba kyau. Ai take ƙasa ta kama girgiza kamar za ta kife, ya ƙara ta ƙarƙarewa, ya ƙara dukan ƙasa, take ta riƙa rubtawa tana daddarewa. Nan fa jama'ar aljannu suka riƙa hallaka, ƙasa na rubtawa da su kamar annobar girgizan ƙasa. Haka suka riƙa hallaka. Ai ko da aka samu daƙiƙa 30 ana wannan bala'in girgizan ƙasa, ai take aka nemi dakaran aljannu guda ɗaya aka rasa, domin baki ɗayansu sun hallaka, ƙasa ta haɗiye su kuma ta koma ta rufe tamkar yadda take. Sadauki Bilham ya danna kai cikin birni na huɗu. Wani abin mamaki shine duk inda ya gilma sai ya riƙa ganin jama'ar aljannu na kallonsa, da kuma ya wuce sai su biyo shi a baya. Kafin ka ce haka, ilahirin jama'ar aljannu da ke rayuwa a birni na huɗu sun rufa ma Sadauki Bilhamu baya ɗu suke bin sa. Abinka namijin duniya ko damuwa da su bai yi ba, kawai abin da ya sani ko da za a yi ruwa ko kuma kiɓau, lallai sai ya shiga wannan birni kuma sai ya ƙwaci abokan tafiyarsa. A haka isa babban kurkuku ya tarar da shi a ƙulle, ga wasu makamakan aljannu nan na kaiwa da komowa suna riƙe da miyagun makamai domin ba da tsaro. Aiko da suka yi ido biyu da Sadauki Bilhamu sai suka ja daga gami da shirin gumurzu. Sadauki Bilhamu ya daka min tsawa ya ce, "Kai tsinannu, lallai ku buɗe ƙofar nan ko kuma in tura ku garin da ba za ku taɓa dawowa ba." Shugaban aljannu masu tsaron ƙofa sai ya kalli Sadauki Bilham ya kece da dariya. A ƙarshe ya kwarara ihu, ya nuna Sadauki Bilham da tsirin takobi ya ce, "Kai bil'adama, lallai ka sani kai da ganin 'yan uwanka har abada, domin ba za mu taɓa buɗe ƙofar nan ba." Sadauki Bilham ya ce, "To a bisa adalci irin nawa, lallai zan ba ku zaɓi biyu, ko dai ku buɗe min ƙofa ku tsira da rayuwanku, ko kuma in gabatar da sana'ata a kanku." A fusace aljannu suka yi kan Sadauki Bilham da niyyar su mai ƙwab ɗaya. Ya zare takubba guda biyu, ya yi kururuwa, ya afka musu da sara da suka. Kayya, wuyar aiki ba a fara ba, domin tuni kawunan aljannu suka riƙa gare-gare a ƙasa, suka taru suka yanyame Sadauki Bilhamu da niyyar su yi masa rubdugu, amma da ya kai sara gami da gunji, tuni ya yi watsi da su ya kashe fiye da rabinsu. Sauran suka tsorata suka fashe, wasu suka ɓace, wasu kuwa suka tashi sama. Duk wannan dambarwa da aka yi, jama'ar aljannun da ke biye da Sadauki Bilham suna tsaye suna kallo. A fusace Sadauki Bilham ya sa ƙafa ya banke ƙatuwar ƙofar nan wanda aljannu 1000 ne ke iya buɗe ta, amma sai ta jijjige baki ɗayanta ta yi sama ta danne masu gadinta ta baya suna yunƙurin ɗagawa. Sadauki Bilhamu Ya daka tsalle ya dira a saman ƙofar kayya, ai sai aljannu suka riƙa fashewa suna kamawa da wuta. Dankali. Ya riƙa wani kumburi yana sacewa, ya kwarara ihu, ya ɗaga murya yana cewa, ya ku masu gadin wannan gida, a bi umarnin dillalin mutuwa, lallai a buɗe kowace ƙofa, sannan a bar wani kowane fursuna ya yi tafiyarsa. Dole ƙanwar naƙi tuni aka bi umarninsa, aka buɗe ƙofofin da ƙuƙƙulle jama'a, take jama'a suka yiwo waje. Ai sai Sadauki Bilhamu ya sha mamaki, domin sai da ganin 'yan fursunonin nan suna nufan jama'ar aljanun da suka biyo shi a baya, kowa yana rungumar ɗan uwansa cikin murna da farin ciki, wasu har suna zubar da hawaye. Abokan tafiyarsa suka fito, ko da Sadauki Bilhamu ya ga abokansa sai farin ciki ya lullaɓe shi, ya ruga a guje, su ma suka rugo suka haɗu suka rungume juna. Bayan sun saki juna ne sai suka ga abin mamaki, baki ɗaya jama'ar aljannun birni na huɗu sun kewaye su. Sadauki Bilham ya daka mun tsawa yana cewa, kai jama'ar aljannu, lallai fa ku sani mu ba ma nufin yaƙar ku, kawai abokaina na zo ceta kuma na cece su, saboda haka ku bar mu mu fita a birnin ku lafiya. Kawai sai ya ga ba su da alamar ba su hanya. Bilham ya fusata ya ce, wato kun zaɓi mutuwa a maimakon ku rayu, kun zaɓi ƙulla kasuwancin mutuwa da mu. Ya daga murya ya ce, ya ku dillalan mutuwa, ku zare takubbanku ku fara gabatar da sana'arku. Tun suka zare makamai a tare suka kwalma ihu za su afka wa jama'ar aljannu, sai aka ji wata zazzaƙan murya na cewa, ya ku dillalan mutuwa, ku dakata, domin kuna shirin aikata babban kuskure. Sadauki Bilham ya ɗaya dakarunsa cik suka tsaya, sai wata kyakkyawar aljana ta bayyana. Tana sanye da farar riga doguwa har ƙasa wanda aka ɗinka ta da zaren dinare. Ta fuskanci dillalin mutuwa Sadauki Bilham ya ce, ya ke wannan aljana ma'abociyar kyan sura, wace ce ke kuma daga ina kike, sannan ina dalilin zuwanki wannan guri kika tsai da mu a lokacin da muke ƙoƙarin ƙulla kasuwanci da mutuwa? Aljana ta yabi ta ce, sunana Nurul Fataya, kuma ni ce sarauniyar birni na huɗu. Ta ce, ka sani ya kai wannan dillalin mutuwa, ni ce sarauniyar birni na huɗu, kuma ba ma biyayya ga Sarki Ramu ibn Rammama, domin ba ma ƙaunar zaluncin Sarki Ramu. Ya shirya mana masifu kala-kala yana turo mana, amma muna tsallakewa. Ya sha turo mana tawagan mayaƙa daga aljannu da mutane inda muka gabza ƙaramin yaƙi kuma sun kasa nasara a kanmu. Shi ne ya turo mana tsinanniyar aljana Durgu ta faɗo birninmu da dakarunta suka yi mana daren mikiya, mu ma muka ɗiyi makamai domin kare kanmu. Sai da muka yi kwanaki 9 muna fafata yaƙi. A kwana na 10 ne aljana Durgu jama'arta suka yi galaba a kanmu, suka karya rundunata da ƙarfin tsiya. Jama'ata suka miƙa wuya, ko da na ga an ci birnina da yaƙi sai na ɓace, na silale na fice a birnin, domin na yi imani in dai aljana Durgu ta kama ni to ba makawa sai ta raba ni da duniya. Ko da ta neme ta rasa, sai ta kame mashawarta na sama da 400 ta yi musu yankan rago a bainar jama'a domin cusa wa jama'a ta tsoronta. Tun daga wannan rana ta haye karagar mulki na, ta riƙa mulkin kama karya tana gallaza ma jama'a ta. Ni kuwa tun da na samu dama na sulale ban zame ko ina ba sai birni na biyar inda 'yar uwata sarauniya Nurul Mukati ke mulki. Na zauna tare da ita ina jin labarin bala'i da musibar da jama'a ta ke ciki, kuma kullum ina neman hanyar da zan bi in karɓi birni na. To sai bayanai suka gabata gare ni cewar matuƙar ina so ƙasa ta dawo mallaki na, sai dai in saurari zuwan dillalin mutuwa, domin su kaɗai ne za su iya ceto al'ummata daga hannun aljana Durgu. Ta ƙare maganarta da cewa baki ɗaya jama'ar aljannun nan da kaga sun kewaye ku, to suna so ne su yi muku godiya bisa cetonsu da kuka yi. To a daidai lokacin ne wani jarumi daga masu tsaron ƙofa ya faɗo tsakiyar taro a hargitse, ya zube a gaban sarauniya Nurul Fataya ya ce, ranke daɗe, ga aljana Durgu ita da jama'arta sun tunkaro wannan birni. Ai kafin sarauniya ta yi magana sai Sadauki Bilhamu ya ce, lalle yau ce ranar mutuwarta ita da jama'arta, tabbas yau ne ƙarshen kasuwancinmu da ita. Sai ya nufi ƙofar fita birni na huɗu domin haɗuwa da aljana Durgu a yi ta ta ƙare. Abokan tafiyarsa suka rufa masa baya. Suna isa ƙofar sai aka buɗe ƙofar birnin, ai suna fita sai suka yi arangama da aljana Durgu ita da tawagar aljannu miliyan 2. Nan aka fara kallon kallo gami da hararan juna. Aljana ta kwarara ihu, a ƙarshe ta bushe da dariya Ta kalli Sadauki Bilhan ta ce, "Ni na bazama neman ka a cikin dazuzzuka da ƙoramu domin in kama ka, in haɗa ka da 'yan uwanka, in datse kawunanku domin in kai ma babban sarki Ramu ibn Rammama. Ashe kai ka zo nan ceton abokan tafiyarka." Ta nuna shi da 'yar yatsa ta ce, "To lallai yau ce ranar mutuwarku." Sadauki Bilhan ya daka mata tsawa ya ce, "Ke baƙar aljana, lallai ki sani kiɗan yau ya sha bamban da kiɗan jiya. Tabbas a baya kin yi galaba a kanmu, to yanzu fa lissafi ne zai sauya, domin ke da jama'arki ba ɗaya ba zai kuɓuta daga kaifin takobinmu ba." Aljana ta kece ga dariya, ta yi tsawa ga dakarun ta ce, "Kai, yawan maganganu, rashin artabu, rashin jini, rashin tsagawa, ku afka wa tsinannan nan, ku saro min kawunansu." Jama'ar aljannu suka yi ruri suka tunkari dillalan mutuwa domin cika umarnin shugabansu. Kayya, yaƙi ba kyau. Ai sai Sadauki Bilham ya yi tsawa ya ce, "Ya ku dillalan mutuwa, ku kunna musu wutar bala'i, wutar da ba za su iya kashe ta ba. Lallai wannan wuta ta zamo ita ce ajalinsu." Take dillalan mutuwa suka fidda wasu ƙananun baka da kwari, suka ɗana wasu ƙananan kiɓau, a tare suka shiga sakarwa jama'ar aljannu. Aiko da kibiyoyin nan suka fasa ƙirazan aljannu, sai wata baƙar ta tashi ta yi toroko gami da rimi, ta mamaye ko'ina, ta yi sama. Aljannu suka riƙa ƙonewa suna bindiga. Tabbas wannan wuta wutar annoba ce, domin cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙone aljannun nan baki ɗaya, suka ƙone ƙurmus. Ko da aljana Durgu daga ta rasa dakarunta baki ɗaya, sai ta hangame baki ta kwarara ihu. Ai kafin ta rufe baki sai dillalan mutuwa suka kewaye ta. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni sun zaɓa mata kiɓau marasa adadi a sassan jikinta. Kawai sai ta kama kumbura, tana cika tana batsewa. Sai Ɗauki Bilhan ya ce, "Mazaje, mu watse." Tuni kowa ya ta kansa kamar karan aradu, tamkar fashewan dutse. Haka aljana Durgu ta yi bindiga, namanta ya ɗaiɗaita, aka neme ta aka rasa. Dillalan mutuwa suka bayyana, inda al'ummar birni na huɗu suka ɓarke da murna, makaɗa suka saki kiɗa, mawaƙa suka sa waƙoƙin yabo. Sarauniya Nurul Fataya ta nemi dillalan mutuwa da su kwana a birni na huɗu. Sadauki Bilhan ya ce, "Ai akwai aiki a gabanmu, domin akwai baƙar aljana tana shirin kifar da birnin sarauniyar fararen aljannu, Sarauniya Amkatul Badariya." Sadauki Bilhan ya kalli Sarauniya Amkatul ya kalli Sarauniya Nurul Fataya ya ce, "To kin ji yadda na ceto abokan tafiyata har muka samu daman kawo muku ɗauki, muka kuɓutar da ku daga sharrin sarauniyar baƙaƙen aljannu, kuma yanzu haka za mu wuce ne kai tsaye zuwa birni na biyar." Take suka yi sallama da ita, suka ɗauki hanya domin riskan birni na biyar, inda Sarauniya Nurul Makati ke mulki, ‘yar uwa ga Sarauniya Nurul Fataya. To jama'a, wace wainan kuma za a toya a birni na biyar? A nan za mu dakata a cikin karanto maku littafin Dillalin Mutuwa, littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kwana biyu an ji mu shiru, a yi mana haƙuri. Yawancin wannan kwana biyun sai a hankali, al'amura ne suka jagube, amma insha Allahu yanzu ba za a ƙara jin mu shiru ba. Kuma ina sanar da ku cewa inda muka kama littafin Dillalin Mutuwa, to mun kama shi kenan, ba za mu ajiye shi ba. Duk littafin da muke yi banda Faratan Zaki, littafin Allon Sihiri, gaskiya ba ma samun response a kai, ba ma samun viewers a kai. So muna ganin kamar ba kwa son wannan littafi, don haka kamar kowane littafi da muka ga ba kwa so muke ajiye shi, mu ci gaba da wanda kuke so.